Barka da cikin sabon shirin bitan labarai sakamakon fitowar da jaridu na ƙasa suka yi daga ranar 11 zuwa 17 ga watan Satumban shekara ta 2022. Musamman ma a wannan mako, sharhin namu zai kasance so biyu, sannan kuma cikin shirin za mu saka tattaunawar da ministan kula da lafiyar al'umma Dr. Idi Ilyasu Mai Nasara ya yi kan maganar zazzaɓin cizon sabro a jamhuriyar Nijar. Amma kafin nan, bari mu fara shirin da jaridar L'Indépendant Plus mai lamba 316 mai fita a mako-mako ta ranar 15 ga watan Satumban shekara ta 2022, a shafi na 5, mai ɗauke da taken cewa jamhuriyar Nijar za ta halarci taron ƙoli na Majalisar Ɗinkin Duniya ɗauke da sabbin hanyoyin bi akan makomar ilimi. Jaridar ta ce a daura da babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya za a gudanar da wani taro kan sauyin ilimi tare da babban sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ana sa ran ɗaukar alkawulla da shugabannin ƙasashen za su yi kan neman samun mafita a sakamakon tattaunawa ta ranar Juma'a 16 da Asabar 17 ga watan Satumban shekara ta 2022. Shugaban ƙasa Muhammad Bazoum zai ƙara jaddada aniyarsa ta ɗaukar matakan da suka dace a fannin ilimi, kamar yadda jarida ta shaida mana, wacce ta hoyace cewa musamman gyare-gyaren da aka yi da kuma shirin nan na makarantun kwana na yara mata. Za a shirya wani babban zaman taron koli a gefen taron Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar bisa taken tabbatar da karatu, riƙewa da samun nasarar ta hanyar samar da tsarin kula da yara mata a makarantun kwana ga 'yan mata a jamhuriyar Nijar. Tun daga lokacin da ya hau saman kujerar mulki, shugaban jamhuriyar Muhammad Bazoum bai yi ƙasa a gwiwa ba dangane da ƙoƙarin maido da martabar makaranta a jamhuriyar Nijar. Saboda ya gudanar da taronsa na farko tare da abokanan hulɗar makaranta a watan Yuni shekara ta 2021, jaridar ta kammala cikin zancenta. A nata ɓangare, jaridar Nijar Inter Hebdo a hutawarta ta 78 ta ranar 12 ga watan Satumban shekara ta 2022, a cikin shafi na 3 ta karkaɗa ƙararrawar cewa a agaza ba rasin wani abu a cikin gamayyar ƙungiyoyin kwadago ta CNT. Tana mai aza aya tambaya cewa shin ko Munkaila Halidu zai kasance cikin datti? Abin mamaki, in ji Nijar Inter, wadda har ila yau ta sake aza ayar tambaya, shin Munkaila Halidu zai zama cikin sahun masu yin cuwa-cuwa da kuma ƙoƙarin yin handama da babakere? Irin mutanen nan da suke son ganin laifin kowa ta hanyar son canza komai, amma sun manta cewa kafin ka so jin warin kashin wani, kamata ya yi ka lura da cewa ƙudajen da ke biyarka sun ji warin kashin ka kai ma. Tabbas, in ji jaridar mai fita a mako-mako, a cikin haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta Nijar CNT ana zarginsa da gudanar da aiki mara kyau wanda ya saba wa ƙa'idojin shugabanci na gari. A cewar majiyoyi masu tushe, mutumin da ya gaji Mamudu Sako, tsohon shugaban CNT, zai kasance cikin mummunan hali. Kaɗan daga cikin abin da za mu iya cewa, in ji jaridar, Munkaila Halidu zai kasance cikin mummunan hali a cikin kwamitin zartarwa na ƙungiyar ta CNT, duk da irin yadda mai bashi shawara, tsohon magatakarda Sako, yake ta ƙoƙarin ceto shi daga dalmiyewa, kamar yadda muka samu labari. Kamata ya yi duk wani mai yin wa'azi ya ba da kyakkyawan misali na gari, in ji masu iya magana, in ji Nijar Inter, wadda kuma ta ƙara da cewa matakar muna yin kira ga magabata da su nuna shugabanci na gari, to ya zame mana dole mu zama abun koyi wajen tafiyar da tsare-tsare na ƙungiyoyin farar hula da muke da alhaki a kansu. Ba abin yarda ba ne, a cewar jaridar, ana tafiyar da babbar cibiyar ƙungiyar kwadago kamar CNT ta hanyar da bata dace ba, inda sakataren janar ba zai iya yin bambamci tsakanin asusun ajiyar bankin na ƙungiyar da nasa na ƙashin kansa ba. In ba haka ba, ta yaya za a bayyana gaskiyar cewa bayan buƙatar da aka yi a cikin tsari mai kyau da kuma dacewa daga CNT don neman tallafawa daga asusun tsaro na jama'a, Caisse Nationale de Sécurité Sociale, a saman shak an samu sunan SJ Munkaila Halidu maimakon na ƙungiyar kwadago CNT, wacce ya kamata ta kasance tana da asusun banki ba ma ɗaya ba? A cewar Niger Inter, kwafin wasiƙan neman tallafin ya iso a gare mu, saboda haka za mu iya faɗi da babban murya ba tare da mun yi kuskure ko ɗaya ba cewa ko shakka babu an samu tallafin miliyan 2 da sunan CNT. A rubuce ke cikin buƙatar ƙungiyar ƙwadago ta Nijar CNT ta ranar 12 ga watan Mayun 2022, tana mai cewa muna farin cikin sanar da ku cewa ƙungiyar ƙwadago ta Nijar CNT za ta gudanar da zagaye na gangamin wayar da kai a cikin tsarin kariyar jama'a, musamman ga ma'aikata da masu gidajensu, don ayyana su kuma a yi musu rajista a cikin asusun kariyar ma'aikata na ƙasa, Caisse Nationale de Sécurité Sociale. Wannan yana nufin cewa an samu tallafi daga caisse kin da sunan CNT, kuma daidai da umarnin da Darakta Janar na caisse kin ya bayar mai lamba 00659 na ranar 17 ga watan Mayun shekara ta 2022, cewa ya yarda ya bayyana karara a cikin mataki na ɗaya cewa.
An ba da izinin biyan adadin sefa miliyan 2 ga haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta CNT a matsayin goyon baya don tabbatar da gangamin wayar da kan jama'a da horo kan kariyar zamantakewa. Bayan an cika duk wata ka'idar gudanarwa, amma kuma abin yana da ban mamaki ganin sunan Munkaila Halidu ya bayyana a kan saman shakkin maimakon a samu sunan ƙungiyar ƙwadago ta CNT. Ta yaya hakan ta faru? A cewar majiyar mu, inji jaridar, babban sakatare Munkaila Halidu da aka kama bisa kuskuren da ya yi kawai sai ya musanta batun. Wato bai sanar da kwamitin zartarwa na ƙungiyar kwadagon da labarin shigar da buƙatar neman tallafin ba. A taƙaice dai, ofishin baya da masaniya da za a shigar da buƙatar zuwa ga keskin ba, ballantana labarin sakamakon an samu tallafin. Yana da sauƙin fahimtar dalilin da yasa za a iya samun sunan Munkaila Halidu a saman shakkin, amma bai yi tammaha tare da yin la'akari da ko a iya gano wannan cuwacuwar ɗin ba. Da batun ya fito a fili a fuskar gaskiya, sai Munkaila Halidu ya shaida wa 'yan uwansa na CNT cewa ya gabatar da buƙatar ne a madadin ƙungiyar malamai ta ƙasa SYNACEB a cikin tsarin gudanar da zaman taron wakilan wannan ƙungiyar, cewa da taron congrès. A faɗake sosai, abokan nasa sun nuna wa Munkaila Halidu cewa Caisse Nationale de Sécurité Sociale tana tallafa wa gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago ne na tsakiya ne kawai, ba da sauran ƙungiyoyin da suka gamu suka yi uwar ƙungiyar ba. Kuma sauran batun daɗa an san shi, in ji jaridar. Da buƙatar neman tallafin da amsar da DG na Caisse ya bayar da shakkin duk sun zama abin ƙin yarda a cikin irin siga ta magatakarda Munkaila Halidu. Mafi munin abu kuma, in ji jaridar, har ma a cikin taron kwangaren na SYNACEB wasu daga cikin sai 'yan sun gano badakalar, saboda ashe magatakardar Munkaila Halidu ya gwammace ya karɓi kuɗin shakkin a bayan taron da ya ce saboda shi ne aka ba da kuɗin, wato ranar 23 ga watan Mayun shekara ta 2022, alhali an fitar da shakkin tun ranar 18 ga watan Mayun shekara ta 2022. Ko da sunan CNT ko da na SYNACEB, za a iya cewa dai hakika an karkatar kuma an yi amfani da dukiyar jama'ar ma'aikata. Ta yaya za mu yarda cewa gwamnati tana tallafa wa ƙungiyoyi da kuɗin masu biyan haraji, kuma ɗaiɗaikun mutane suna yin almubazzaranci da su hankalinsu kwance? Yaya za a fahimci cewa ana samun masu ba da darasi kamar irin su Munkaila Halidu hannu dumu-dumu a cikin irin wannan harkar? Duba da irin girman da zargin da abokanansa na CNT suka yi wa magatakarda na CNT, ya kamata a yi mamakin yadda babban sakataren janar na ƙungiyar malaman 'yan kwantarage na ƙasa SYNACEB ya jagorance su jagoranci mafi daɗewa har na tsawon shekaru 15. Wace ce fa'idar kasancewarsa a cikin ƙungiyar Rotab da Tournons La Page? A cewar Sabon Labari, ana sa ran wani taro na musamman na ofishin zai yanke hukunci kan irin wannan sakarci na Munkaila Halidu. Za ta ɓare ko za ta fashe? Tambayar ta kasance a haka kuma tana buƙatar amsa. An sanya tarnaki a cikin shirin nan na kawo ƙarshen azuzuwan kara a birnin Yamai. Wasu 'yan jagaliya sun dabaibaye Umaru Dogari. Wannan shine taken da jaridar La Flamme ta buga a cikin fitowarta mai lamba 153 ta ranar 15 ga watan Satumban shekara ta 2022 a shafi na 7. A cewar jaridar, Operation Zero Class Empire an yi garkuwa da ita. Komai na faruwa ne kamar shugaban majalisar birnin Yamai baya yin gaggawar gamawa da azuzuwan bukoki a birnin Yamai ba. Har yanzu dai ginin aji ɗaya ne aka kaddamar. Yana da mahimmanci a nemi sanin labarin miliyan 800 da aka shelanta da kuma alkawullan da wasu mutane suka yi na gina azuzuwan, amma har yanzu suna jiran a nuna musu wuraren da ya kamata su kaddamar da ginonin. Amma komi ya lalace, a cewar jaridar. Duk abin da muka sani, in ji La Flamme, irin cuwacuwan nan ce da aka saba yi a jajibirin komawa makarantar boko, inda wasu ke gwaggoriyan a ba su kwangilar yin ɗakunan karatun boko na kara. Bisa ga binciken da jaridar ta yi, su 'yan cuwacuwar na samun ribar da ta kai miliyan 100 kuɗi ne kawai a birnin Yamai suna ci bisa ga wuyan gwamnati sakamakon biyan harajin da talakawan ƙasa ke badawa ga ma'aikatar magajin gari Mairie ta birnin Yamai. Le Canard Déchaîné mai lamba 900 ta ranar 15 ga watan Satumban shekara ta 2022 a shafi na 6 ta ba mu labarin sanarwar nuna goyon baya da ƙungiyoyin matasan Agadez suka yi. A cewar Le Canard Déchaîné, duk da shekaru 50 da suka yi suna aiki, kamfanonin haƙar ma'adanai sun kasa magance matsalolin da mazauna birane da makiyaya ke fuskanta, kamar rashin ababen more rayuwa irin asibitoci, samar da ruwan sha masu tsafta da wutar lantarki, tituna sun lalace, ba riyojin kiwo, babu kula da dabbobi, babu sake dazuzzukan yankin. A taƙaice dai, baya ga tulin sharar masana'antu da ke gurɓata yanayi da muhalli, Waɗannan kamfanoni ba su bar komi ba a madadin abin da suka kwasa ba. Ta fuskar tsaro, muna jawo hankalin gwamnati cewa baya ga sauran matsalolin rashin tsaro, kamar yadda jaridar ta ruwaito, muna kuma fuskantar matsalar rashin tsaro a birane sakamakon ayyukan da wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da muggan makamai ke jagoranta. Idan har ba a ɗauki mataki cikin lokaci ba, muna cikin haɗarin zama waɗanda ke fama da barazana wadda sakamakonta a yau ba shi tabbas. Bisa la'akari da dukkan abubuwan da suka gabata, muna jayo hankalin hukumomin gudanarwa, siyasa da na gargajiya da su saurara da kunnuwan basira da wannan kukan da matasan yankin Agadez ke yi kafin munin abin ya ƙara gurɓacewa, in ji su. To yanzu kuma sai mu dawo kan hirar da Dr. Idi Ilyasu Mai Nasara, ministan kiwon lafiyar al'umma da ayyukan jama'a, ya yi da tashar talabijin mai zaman kanta ta Duniya TV a yayin wata muhawara kan halin da ake ciki game da yaƙi da zazzaɓin cizon sauro. A cewar Dr. Ilyasu Idi Mai Nasara, cutar zazzaɓin cizon sauro ta ragu kaɗan. Ban ce an kawar da ita gaba ɗaya ba, amma idan aka kwatanta da matakan da aka ɗauka a shekarar da ta gabata. A cikin watan 12 na shekarar da ta gabata, in ji ministan, sun sami fiye da mutane miliyan 5 da suke fama da wannan cuta. Daga cikin waɗannan miliyan 5, fiye da mutane 500,000 ne suka rasa rayukansu a duk faɗin ƙasa. Amma a bana, ya ce daga ranar 1 ga watan Janairu zuwa yau, a cikin watan Satumba, mun yi rajistan sama da mutane 1,312,925 masu ɗauke da cutar zazzaɓin cizon sauro. Kuma daga cikin waɗannan adadin mutane 1,312,000 duk sun warke gaba ɗaya. Sai dai kuma an samu adadin waɗanda suka mutu ya kai mutum 903. Don haka idan muka kwatanta da adadin mutanen da aka yi rijistar su a shekarar da ta gabata da na bana, in ji minista Dr. Idi Ilyasu Mai Nasara, duk da dai lokacin bai kare ba, za mu iya cewa an samu ragowar majinyata da aka duba aka kuma gano suna da cutar fali. Za a iya samun kashi na biyu na wannan hirar a cikin fitarwa ta gaba ta bitan labarai, wanda kuma za ya mayar da hankali ne kan matakan da gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ɗauka dangane da kula da masu fama da wannan cuta ta zazzaɓi na cizon sauro. A nan muka zo ƙarshen shirin na wannan mako, sai kuma lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka yarda.